Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So, insha Allahu yau za mu ɗan nuna wani hanya mafi sauƙi da mutum zai yi delegating ko kuma yi staking. So, mu dai mun san hanya kala biyu, wanda a cikin kala biyun nan wannan da kusan gaskiya shi ma yana da sauƙi sosai. So, za mu yi amfani da Tico ne saboda kasancewa ba tura mana satoshi mu ba, balle mu ce za mu yi amfani da shi. Saboda haka za mu yi da test coin ne, amma kuma method ɗin zai kasance kusan iri ɗaya ne. So daga fari dai mutum zai taɓa yanka uku nan na dungu, menu kenan. Sai mutum ya taɓa browser, gashi nan a layi na wannan. Yawwa, zai buɗe mana, za mu rubuta wannan gashi nan anan, wannan rubutun scan.test.btcs.network. Idan kuma a mainnet ne, za ka rubuta scan.coredao.org. Yawwa, scan.coredao.org in a mainnet ne kenan. So amma tun da testnet ne, sai mu yi searching, zai buɗe mana nan wajen. Sai mu tura ƙasa, mu tura ƙasa, mu tura ƙasa, can ƙasa. Yawwa. So ga nan inda aka rubuta daga ƙasan code ɗin nan can ƙasa, ga inda aka rubuta faucet, swap, validator, product, contact, company, wanda suke ƙarshen add core network nan kenan. So wannan validator ɗin nan shi za mu je mu taɓa, wanda shi aikin validator ɗin nan a nan ne za mu je mu yi staking. Wanda swap kuma yanda za mu yi mu canja dala zuwa naira zuwa ko kuma mu canja ko zuwa dala, shi ma za mu yi bidiyon Allah da akan shi. Sai faucet kamar yadda muke karɓo. So za mu taɓa validator ɗin nan. Idan muka taɓa zai kai mu a web page nasu, ko kuma kawai ka je ko za ka iya shiga kawai wannan mai suna abun nan Chrome naka ko me, sai ka rubuta validator.test.btcs.network. Yawwa, zai kawo ka. So nan kamar yadda kuke kallo, ga nan number of validator, wannan na test coin ne na Tico. Muna da validator 9, total delegate 0, total coin, total hash 0, total delegate ga sunan. So ga nan number of validator, ga Antnode, ga Jacknode, ga Rock, sai ka zaɓi wanda kake so. But first sai mun yi linking wallet namu. Wannan yanka ukun wanda yake gefen dama shi za mu taɓa. Ga nan ya nuna mana connect wallet, sai mu taɓa connect. So ta haka zai yi connecting wallet namu. Zai yi connecting wallet namu da ita wannan site na validating ɗin. Abun kamar ya ƙi taɓuwa. Ok, so sai mu je mu taɓa Antnode ɗin nan. So ya ƙi ya taɓa, amma in ka taɓa zai yi connecting, zai nuna maka, zai kawo ma wallet address naka, ya nuna ma ya yi connecting. So sai ka zo ka zaɓi validator ɗaya wanda kake so ka yi validating da shi, wanda kake so ka yi delegating. So kun ga wannan ga sunan inactive ne, saboda haka za mu nemi wanda is active. Is active. Wannan already they are locked. So za mu nemi, bari mu ɗauki na farko wanda Antnode ne, sai mu taɓa shi. Idan muka taɓa shi, to ga nan bayaninsa, ga komai game da shi, ga address nashi, ga yawan coins da aka yi delegating, ga nan percentage nashi per year, ga coin da aka yi delegating, ga commission da sauransu. So mun amince da shi, ga nan delegate a ƙasa a sama, sai mu taɓa delegate ɗin nan. So kun ga already MetaMask nawa bai yi connecting ba a can, shi yasa suka ce min connect to MetaMask. Sai in ce connect. To ban san me yasa ya ƙi connecting ba.
Maybe akwai problem da MetaMask namu. So dai za mu ce connect. So mun yi connecting, daga nan zai nuna mana. Ban sani ba ko matsalar recording ɗin ne.